Bayani akan auren mutu'a, yan Shi'a suna cewa wai ya halatta hatta auren malaman sunna. A ƙarya suke yi. Auren mutu'a an halatta shi ne a farkon musulunci, amma kuma an haramta shi a ranar fatahu Makka. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Muslim, kuma abin sha'awa shine hadisin da Ali bin Abi Talib yake, manzo Allah ce huwa haramun, huwa haramun, huwa haramun ila yawmil qiyamah. Auren mutu'a haramun ne, haramun ne, haramun ne har zuwa tashin kiyama. Saboda haka son zuciya ne su zo su abin nan, sai su kafa hujja in ma dai su ce da wani abin da ya tabbata amma a farkon musulunci kafin a soke. Kamar yanzu ne a tambaye mutum cewa idan mace za ta yi ta kaba za ta yi shekara guda, sai me hujjar kai? Kawo aya walladina yatawaffawna minkum wa yadhuruna azwajan wasiyatan li azwajihim mata'an ila al-hawli ghayra ikhraj. Sai mace to wannan aya da kake magana an shafe ta. Wata aya ta zo ta ce walladina yatawaffawna minkum wa yadhuruna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra. Aya da take magana akan wata 4 da kwana 10 shine lokacin ta kaba, ta soke wanda ta ce shekara ɗaya ce. Amma kaga ai tana nan tana cikin Alqur'ani. To haka shi a ciki sai su ɗauki abin da an soke shi cikin addini sai su kawo shi, ko kuma abin da babu shi, ko su ɗauki wata aya su mata mummunan fassara. Kamar sai su fassara famastamta'tum bihi minhunna fa'atuhunna ujurahunna fariida. Abin da kuka yi tamattu'i tsakaninku da mata da shi, to ku ba su ladan su. Sai suka ce a nan wurin kaga ba ɗaurin aure ake magana ba, mutu'a ake magana. Da haka idan kuka yi mutu'a, kuka yi yarjejeniya, ki zo in yi mutu'a da ke awa 1, awa 3, kuma abin da zan baki na ladanki shine naira 500, 1000, shikenan ya halatta. Kaga ba bambanci tsakanin wannan da karuwa. A farkon musulunci an halatta wannan a daidai lokacin da sahabbai sukan yi tafiya mai nisa, nesa da iyalinsu, saboda wani dalili ko na yaƙi ko na wani abu. Sai aka halatta musu garin da mutum ya je zai iya yin aure bisa ga sharaɗin cewa to amma tsawon kwana kaza ne, da kwanan ya wuce auren ya riga ya mutu. Da haka aka halatta musu wannan. Amma daga baya kuma aka soke wannan har zuwa tashin kiyama, kamar yadda manzo Allah ya faɗa. Kaga wani ba zai je ɗauko waccan kissa kuma ya zo ya kawo ta ba a yanzu. To idan suka samu suzzat minan nas, wato mutanen da ba sa bincike na ilimi ko ba sa tambayar malamai, sai su kawo musu waccan kissa na an taɓa yi, sai ce gashi ma a sunna ma an tabbatar akwai shi, malaman sunna ma sun yadda. To amma malaman sunna da wace matsaya suka yadda? A matsayin abin da aka taɓa yi a farkon musulunci, daga baya aka soke. Su kuma sai su kawo shi a matsayin tabbatar da shi a halin yanzu, wanda hakikanin gaskiya auren mutu'a illa ne ba kankanuwa ba. Domin kamar yadda na faɗa, bai bambanci tsakanin shi da karuwanci? Mutum ya auri mace tsawon kwana 1, ya auri mace tsawon kwana 3, ya auri mace tsawon kwana 5, tsawon awa 1. To idan ta yi ciki a wannan lokacin fa, zai iya yiwa ta yi ciki ko ba zai yi ba? Kaga baya da wani responsibility da ɗaukan da. Akwai shirme da yawa sosai da sosai a cikin shi'anci. Allah dai ya rufa mana asiri.
Ana kamar